أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. من العالم الأعلى وما هو منهم، شبيه بهم في الوصف ذاك لديهم، رحيم بكل الكلك دان إليهم، نسيه لأهل الأرض هان عليهم، أضاء لهم صبحا وساب لهم مزنا. هو الحق ينفي كل إفك وباطل، هدى فأزاح الريب عن كل جاهل، وجاد فأنسى كل دل ووابل، ندى وهدى قد أحسب كل نائل، فقد من الإحسان للكلك والحسنى. Yace min al'alamil a'la, annabi sallallahu alaihi wasallam alal haƙiƙa, wato haƙiƙarsa da halayensa da ɗabi'unsa ba na alamin sufuli ba ne, shi yana cikin al'alamil a'ala, mala'iku, ɗabi'unsa na mala'iku ne. Wa ma huwa minhum, amma ba mala'ikan ba ne, da haka jikinsa ne na mutane, amma ɗabi'unsa kai ya mafi na mala'iku. Dan sanda aka jefe shi a Ɗa'if, mala'ikun mai suka nema a yi? Nema suka yi a halakar da su, shi kuma ya ce a'a. Da haka ɗabi'un nasa ma shi sun fi na mala'iku. Jiki ne na mutane, amma hali da ɗabi'a ya fi na mala'iku. Shi ne min al'alamin a'la wa ma huwa minhum, shabihun bihim fil wasfi, a siffar ɗabi'arsa kama yake da mala'iku, a cikinsu ɗin kuma zakin ladaihimu, mai tsarkin cikinsu, a cikinsu ɗin ma shi ne tsarkakakke. Ba wai sauran mutane ga magana ake magana ɗabi'un annabi da na mutane ba. Alaihi salatu wassalam. Shi ne wanda za a yi masa mummuna amma sai saka da kyakkyawa. Shi baya nuna wannan ya kyauta wannan bai kyauta ba. Safuhun an zallati hatta ka annahu sawa'un ladaihi man yudhi wa man ya'as. Shi da wanda ya masa kyakkyawa da wanda ya masa mummuna duk kyakkyawa zai musu. Mai afuwa ne akan duk abin da aka yi masa. Balaraban ƙauye ya zo neman taimako, taimako fa ya zo nema, amma ya finciki bargon da yake wuyansa, sai da bargon ya mai shati a wuya. Bai tsaya ga nan ba, ya faɗi magana mai nauyi. Na zo abin dukiya don ba ta kaza da kaza ba, sai ya faɗi magana daga neman taimako. Amma annabi murmushi yayi, ya ce aje a bashi har sai sun ishe shi. Kuma hakan aka yi, hakan aka yi. A yi abu sahabbai su kai ƙarshe, wani ya zo ya faɗi maganganu a gaban sahabbai. Annabi alaihi salatu taso taso mu tafi. Ya riƙe hannunsa suka tafi gida su su biyu, daga shi sai shi. Ya je ya bashi, ya ƙara masa, ya ƙara masa, sai ya yabe shi. Sai ce to ai kaga yanzu da kai yabe ni, ai ni kaɗai na ji. Ɗazu ka ɓata wa sahabbai na rai, za su dinga jin haushinka. Za ka iya komawa yanzu gabansu sai ka faɗi wannan kalmar da ka faɗa? Sai ce me zai hana? Sai ce to mu je. Suka dawo inda sabon suke. Sai ce to ɗazu wannan bawan Allah ya faɗi maganar da ya faɗa, ran kuɗi ya ɓaci. Ce to yanzu mun je na mai wani abu, ya faɗi akasin waccan magana, za ka iya maimaitawa? Sai ce ƙwarai kuwa. Sai ya bi annabi a gabansu, ce kamun kaza, kamun kaza, Allah ya saka maka da alkhairi. Sai to yanzu ka yarda da ya ce ai yanzu ka yi mun komai kuma. Ya ce to tashi ka tafi. Ya tashi ya tafi. Sai ya zama shi yake lallashin sahabban nasa. Kaga wannan ba ɗabi'an mutane ba ce, jikin ne na mutane, amma ɗabi'un ko mala'iku albarka. Alaihi salatu wassalam. Rahimun bi kullil kalki, Mai jin kan dukkan halitta, ba iya mutane ba, kullul kalki, mutum ne, tsuntsu ne, dabba ne, kowace irin halitta ce. Yana zaune, kuciya ta zo kusa da shi tana kuka. Annabi ya ce, wa ya ɗauke wa kuciyar na ‘ya'yanta? Wanda ya ɗauka ya ce, wallahi ni ne. Ya ce, mai mata da kayanta. Ce ƙara ta kawo min an ɗauke mata ‘ya'ya. Kuciya. Yana tafiya ya ga wani amalar raƙumi ya aborance, an kasa shiga inda yake. Annabi ya ce, ku buɗe in shiga. Wani sahabi ya ce, in ya Rasulallah, tun ɗazufa yake. Ya ce, banni da shi. Aka buɗe, annabi yana shiga, raƙumin nan sai ya zauna. Raƙumi ya zauna, sai ya fito, sai ce ƙara ya kawo min. Ya ce kun wahar da shi tun yana saurayi, kun gama morarsa, yanzu kuma za ku yanka shi. Shi baya son mutuwa, aka ku tausaya masa. Mai raƙumin ya ce, wallahi ku haka aka yi, wallahi na ƙyale shi. To haka fa yake alayhi salatu wassalam. Yana tafiya ya ga barewa, mai farauta ya farauce ta, ya ɗaure barewa a jikin kafarsa da igiya, ya kwanta yana bacci. Annabi alayhi salam ya jiyo kira, ya juya sai ga barewa ce take kiransa. Ya zo sai ya ce aka yi, ta ce masa, wallahi ƴaƴana ne ƙanana a cikin kogo kaza, ni nake shayar da su, wannan mafaraucin ya kama ni, yanzu suna nan cikin yunwa, in ya tafi da ni ba mai ba su abinci, mutuwa za su yi. Nake neman ka kwance ni in je in ba su nono in dawo. Sai ya ce, in na kwance ki za ki dawo? Ta ce, waye zai ma alƙawari bai cika ba? Sai ya kwance, kuma ya tsaya jiranta a gurin. Shi mafarauci har yanzu bacci yake. Ta je ta shayar da 'ya'yan, duk yana jira saboda 'ya'yan kuciya, a 'ya'yan barewa. Ta je ta dawo, ya tsuguna ya sa hannunsa mai albarka yana ɗaure ta. Sai mafarauci ya farka, sai ya ga annabi alaihi salam, ya ce, ai rasulullahi, kana son ta ne? Sai ya ce, a'a, kaji kaji abin da ya faru. Ya ce, to rasulullahi, yanzu me kake so a yi? Sai ce, in za ka ƙyale ta saboda 'ya'yan nan nata, a ƙyale ta. Sai ce, na ƙyale ta. Aka kwance barewa, ta tafi tana tsalle da kafa huɗu, tana dira, tana ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Kullul kalki, duk halitta, annabi mai tausayin ta ne. Ga hadisi na muna karanta a cikin arba'un hadisi, yana in za ku yi yanka ku kyautata yanka, ɗayan ku ya wasa wukarsa don ya hutar da abin yankan. Ya zo zai wuce wata rana, ya gani bayan Allah zai yanka rago, ya kada shi, ya danne shi, ya ɗora ƙafa a kan wuyansa, ga wuƙa a gefe kuma ana wasawa. Annabi alaihi ya ce, kai, kisa nawa kuma za ka yi masa? Ya ce, ka ɗaga shi ko ka gama wasa wuƙar sannan ka kwantar ka yanka, amma ka kwantar da shi, ka danne masa wuya, kuma a gefe kana wasa wuƙa, mutuwa ta mai yawa. Rahimun bi kullil khalqi alaihi salatu wassalam. To sannan kuma danin ilaihimu, mai kusantowa gurin halitta. Kowa ji yake annabi kusa da ni yake, baya kora kowa, baya kora. In dai ka zo sai an karɓe ka, in dai ka zo sai an karɓe ka. Malam, wanda annabi yanke hukuncin kisa, Ka'ab bin Zuhairin da ya zo gabansa ya ce, inni wa za'atu yamini la unazi'uha. Kisa fa annabi ya ce a kashe shi, amma ya zo ya ce, ga hannuna na ɗora a naka, ba zan cire ba sai ka ce kamun afuwa. Ya ce, na maka. To shine danin ilaihim, kusa yake ga dukkan halitta, kowa ji yake annabi na sani alaihi salatu wassalam. Yasa manya suna nasu ne, yara suna nasu ne, mata suna nasu ne, tsofaffi suna nasu ne, yan birni suna nasu ne, yan ƙauye, kowa cewa yake nasa ne. Na daɗin wanda suka yi zamani shi suna cewa nasu ne, mu ma yau da muka zo muna cewa namu ne alaihi salatu wassalam. Ya ce nasihun li ahlil ardi, me yi wa mutan duniya gaba ɗaya nasiha, ya yi nasiha. Ya sa ran da ya hajjin ban kwana, in ya faɗi abin da ya faɗa sai ya ce, hal ballagtu, shin na isar da wannan saƙon? Sai sahabbai su ce, ballagta wa nasahata, ka isar kuma ta hanyar nasiha ka isar, ba daga ganiya ba, ba da faɗa ba. Da aka yayi wa kowa nasiha, kuma nasiha mai ratsa jiki. Mutum ya zo gabansa ya zauna, Yace shi izinin da ya zo gunsa, annabi ya mai izini ya je ya zina. Sahabbai suka yi ta kai gun annabin zaka zo kuma ka ce ma izinin kai zina? Annabi ce a ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, duk ku rabu da shi. Sai ce matso, ya matso. Annabi ya ce bawan Allah, yanzu in na ma izini duk wanda da farko sai ya ce yanzu wannan abin da ka nemi umma izini zaka so ai da mahaifiyarka? Sai ce fidaka abi wa ummi la ya rasulullah, fansarka uwata da ubana ba zan yadda ba. Zaka so ai da yakka? Ya ce a'a. Zaka so ai da uwarka? Ya ce a'a. Zaka so ai da matarka? Ya ce a'a. Sai ce to ai yanzu duk wanda na baka dama ka yi da ita, ko dai mahaifiyar wani, ko ƴar wani, ko ƴar uwan wani, ko matar wani, yanda ba za ka so ai da taka ba, wani ma ba zai so ba. Sai bawan Allah ne ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, yanzu da za ka ce nema ba zan iya ba. Kaga cikin minti ɗaya aka ba shi saƙon da zai ji tsoron Allah. To sannan annabi alaihi salam ya sa hannunsa mai albarka a kirjinsa ya shafa, ya ce Allah ka shirye shi, ka tsarkake al'aurarsa. Aka sa masa shirya nan take alaihi salatu wassalam. To shine nasihun li ahli al-ardi, yayi wa kowa nasiha, hanin alaihim, kuma mai tausayin halittar. Sannan ya ce ada alahum subhan, annabi ya haska musu duniya kasubihi. Wannan ana ce masa mansubun bi nazil khafidi ana hau, wato kasubihi, to sai aka cire kadin aka ce subhan. Ya haskaka duniya kamar yadda asuba take yi, kaiwa ne ma asuba. Sannan wasaba lahum musnan, ya kwarara duniya da ni'ima kamar yadda ruwa yake wa duniya ni'ima. Haka annabi ya mana sallallahu alaihi wasallama. Ya ce huwal haqqu, annabi fa shine gaskiya, duk abin da ba shi ba ba gaskiya ba ne. Wannan haqqu din Allah ma aka yi gaya masa, nal ladzina amanu ko wa aminu bima nuzzila ala Muhammadin, cewa huwal haqqu min rabbihim. Annabi shine gaskiya. Huwal haqqu shine gaskiya, yanfi yake kore kullu ifkin, dukkan ƙarya. Duk wata ƙarya an ka ganta to annabi ne bai zo gurin ba, amma shi in yana nan babu zancen ƙarya. Wa batili shi yake kore dukkan barna. Hada ya shiryar, fa azahar raiba, kuma ya kauda rudani, ya kauda kokonto an kulle jahili ga dukkan mai jahiltar annabi. Kai in fa kaga annabi yana jahiltar annabi sallallahu alaihi wasallam, in kaga mutum kai afwan, in kaga mutum yana jahiltar annabi, i mai uzuri, abu ɗaya ne ya faru. An san da fuskar da yake kallon annabi, yana kallon annabi da fuska ɗaya ne, fuskar ubudiyya. Annabi a matsayin bawan Allah kaɗai ya kalli annabi. Shi yasa duk abin da aka faɗa annabi zai yi kaza ko ya yi kaza, kawai sai da kallon ya bawa zai wannan. Shi kuma annabi alaihi salam, idan kana so ka san matsayinsa, ka daina mamaki a cikin lamarinsa, kar ka kalle shi ta hanyar ubudiyya kaɗai, kalle shi ta fuskar soyayyar Allah. Allah yana son sa. Shi ko so, akwai abin da so baya bayarwa? Ko so na bawa da bawa ya yake? Ana kallon cancanta? In kana son kai wa mutum abu sai ya cancanta? In dai kana so. Wannan fa bawa da bawa kenan. To Allah shi kuma sai ya ce duk abin da ya halitta, wala a da wala a yanzu wala a nan gaba, ba wanda yake so sai annabi. Shi ne masoyinsa. To wannan masoyin menene ba zai yi a hannunsa ba? Menene Allah ba zai bashi ba? To in mutum ya kalli annabi ta fuskar soyayyar da Allah yake masa, ba wani mamaki da zai a cikin lamarin annabi. Amma da zarar mutum ya kalli ɗaya fuskar, iya fuskar ubudiyya kaɗai ya kalla, cewa annabi bawa ne, eh bawa ne, haka yake bawa ne, amma kuma bawan wanda Allah yake so sama da kowane bawa. To in mutum bai ƙara da wannan ba, ya tsaya iya kallonsa a matsayin bawa, to zai dinka rage mai daraja. Sai a ce yayi kaza, sai ya ce ba zai yi, ai bawa ne, ai ba zai yi ba, ai ba zai yi ba, ai ba zai yi ba.
Saboda yana kallon sauran bayi. Amma in ka kalle shi a fuskar wanda Allah ya zaɓa, wanda Allah ya yarda da shi, wanda Allah ya kusanta shi zuwa gare shi, wanda Allah yake so, menene ba zai yiwu ba? Kuma mutum ya ta kallon so na tsakanin mutum da mutum gama gari. Yanzu ko gwamnati in za ta yi mutum abu, cancanta take kallo ko so? A ruwanta da cancanta, kawai in ana so shi kenan. Yanzu ka kalli in aka ce ga shugaban ƙasa, duk waɗanda ya ɗaura su a mukamin minista, cancanta aka bi ko so? To ita soyayya haka take. Sai ka ga wani ma an bashi fawa ya ma fita shugaban ƙasa. In gwamna ne ya ba wani fawa ma ya fita gwamna. Cancanta ta sa ko kuma so? So. Da haka shi so ba shi da iyaka. To Ubangiji da kansa a sauran gama garin bayi yake cewa bawa na bai gushe ba yana kusanta ta da nafila har sai na so shi. Sai Allah ya ce idan ko na so shi, fa iza ahbabtuhu, in na so shi, me sakamakon? Ya ce kuntu sam'uhu allazi yasma'u bihi wa basaruhu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yamshi biha wa rijluhu yabshu biha wa rijluhu allati yamshi biha. A wata ruwayar ya ce bi yasma'u, bi yubsiru, bi yabshudu, bi yamshi. Ya ce wa iza sa'altuhu la'udiyannahu wala in sa'alani la'udiyannahu wala in ista'aza bi la'u'izannahu. Da rantsuwa fa yake faɗa, in ya roƙe ni wallahi sai na bashi. In fa akwai wannan so din, wannan fa bawa ga magari Allah yake gaya wannan, ni zan iya samu, kai zaka iya samu. Yace in dai wannan soyayya ta samu tsakanina da bawa, in ya ce na yi wallahi sai na yi. To sai ka tafi ka kallo kololuwar soyayya. Shi sa har a Qur'ani akwai gurin da Allah zai wa annabi magana, wani gurin sai ya masa da fuskar ubudiyya din, irin su law taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akazna. Yau kaga wannan an kalli wannan da fuskar bauta. To in kuma kana maganar fuskar so, sai ka ji ya ce afallahu anka lima azinta lahu. Ka ji wannan kalmar mala, afallahu anka. Malaman tafsiri wannan ya ce tana nufin ranka ya daɗe, wannan ta ce tana nufin matsayinka ya ƙaru a gurin Allah. Kowa da yadda yake fasara ta. Afallahu anka. Ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qiluna walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Wa'annan fa sun zo gunsa ne neman shari'a, suka yi kiransa ya fito, su gasu sun zo. Allah yake ba shi haƙuri akan sun kira annabi ba bai fito da kansa ba, kiransa aka yi, an yi sallama da shi, ya dinka ba shi haƙuri, kai haƙuri. Aksaruhum la yaqiluna aw annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Ina lallashin sa, sun yi sallama da kai baka shirin fitowa ba. To irin wannan lafuzan suna nan fal a Qur'ani, wanda a wannan gurin ba ubudiyar Allah ya kalla ba. Allah ya sa an gane abin da nake ta cewa. Yau to duk wanda ka ji yana ja da matsayin ma'aiki alaihi salam, yana wani gani gani ko a faɗa ya ce a'a, ko wani a'a, ko ma wai gani yake yi tunda annabi ya wafati wannan shekarun da yayi 63 a duniya yayi wafati, daga nan shi kenan ba wani abu sai kuma an tashi lahira. Bai yadda da akwai wani sirri a tare da annabi ba. Haba mala, ai masoyin Allah wanda Allah yake so ma in ya mutu kamar bai mutu ba ne, kamar bai mutu ba. Duk wanda yake son Allah, Allah ba Qur'ani ya faɗa ba, la tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat, sai ce me, bal ahya, suna nan da ransu. Wannan fa bayi fa nagari fa ga magadan bayi fa Allah yake faɗa haka. Akwai wanda in ya mutu yana na rai. To ina kuma ga wanda Allah ya fi so sama da kowa. Malal lamarin ma'aiki alaihi salatu wassalamu kawai sai Allah, so ne kawai a ciki. Mu je karatu.
Sai ce wajada, annabi ya yi kyauta, ya game duniya da kyauta. Wannan kyautar ta sama fa an sa kulla tsallin wawabili, ta mantar da ƙaramar kyauta da babbar kyauta. Shine sai kinaya ya ce ɗallin ruwan sama kaɗan wa wabili da ruwan sama mai yawa. Ina nufin kyauta kaɗan da kyauta mai yawa. Duk wani mai kyauta an manta da shi saboda kyautar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ya ce nada wa hudan, ga baiwa ga shiryarwa, kad ahsaba kulla na'ili, sun wadaci duk mai buƙata. To ma duk muna buƙata ya Rasulullahi. Ce da wannan baiwar tasa da wannan shiryarwar tasa sun wadatar da duk mabukaci, ba sa karewa. Ce faqad da minal ihsana, kuma annabi ya lamunci kyautatawa lil khalqi ga duk halitta. In dai mutum ya bi Allah, annabi ya mai lamuni. Wal husna, kai hamma da aljanna. Lillazina ahsanul husna, me husna din? Aljanna. Wa ziyada kuma ganin Allah. To shi ma'anan shehu ya ce faqad da minal ihsana, annabi ya lamunci kyautatawa wato hutawa lil khalqi ga duk halittu, kai wal husna har aljannan ma. Alhamdulillah. Amin. Amin.